الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu bibiyan Durus Ramadan, ina mana sallamar addinin Musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau in Allah ya yarda za mu yi magana akan abin da ya shafi zakatul fitr, wanda ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin Abdullahi dan Umar ya farlanta zakkan fidda kai, sa'i na dibino ko sa'i na alkama, wanda malamai suna ganin mutane za su ba da ghalibu quti ahlil balad, za a ba da mafi linjayen abincin da mutane suke ci a wannan garin da duk mutum yake rayuwa. Wanda yanzu a duniya gaba ɗaya muna iya ganin mun fi cin alkama, sai shinkafa, sai masara. Amma kuma cikin birane mafi rinjaye akan rayu da shinkafa da masara, wasu ƙauyuka akan rayu da gero ko dawa da makamantan waɗannan abubuwa. To ala ayi halin, a duk inda mutum yake zai fitar da wannan abun da aka fi ci a wannan gari. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce abin da za a fitar shine sa'an, sa'i guda. Akwai wannan muddun nabi ɗan ƙarami, to ɗaya, biyu, uku, huɗu shine yake yin sa'i guda. Wanda alhamdulillah yanzu a ga mutane suna sai da wannan sa'i ɗin, kuma ana ga wannan sa'i ɗin inda waɗanda suka san yadda yake ne ya kai. To ba bambanci tsakanin mai kuɗi da talaka da babba da yaro da jinjiri da dattijo, duk ɗaya ne, kowa sa'i guda ne. Kai mai gida sa'i guda, matarka sa'i guda, sauran yaranka sa'i guda. Idan yara balagaggu ne suna iya fitar ma kansu, idan kuma magidanci mai mahaifinsu ya fitar musu yayi. Wannan shine abin da ake fitarwa a zakatul fitr. Kuma daman hikiman zakatul fitri, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce tuhratul lissa'im min al-laghwi wal rafath. Ita wato tsarki ne ga mai azumi. Ka yi kurakure, ka ɗanyi wasu kalle-kalle, ka ɗanyi wasu maganganun da bai dace ba a mazaninka na mai azumi, wannan zakatul fitri to tana zama maka tsarki ga wannan. Idan Allah ya ba mutum dama ya yi zakatul fitr, idan Allah bai ba shi dama ba, Allah ya sauke mar. Sannan in Allah ya ba shi dama bai yi ba, to ana bin sa har abada sai ya biya wannan zakatul fitri. Amma wanda Allah bai ba shi ba, to shi kan sai ya haƙura. Muna fatan Allah maɗaukacin sarki ya ba mu ikon zuwa wannan lokaci kuma ya azurta mu da wannan zakatul fitr. Wannan shine darasinmu na farko a zakatul fitr. Insha Allah ta'ala sai a darasi na gaba. Wa sallallahu wa baraka ala hadha nabi.